Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan haka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Bangon Duniya. Littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, kada a manta dai a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya cikin shirin da ya gabata. Lokacin da Kairuf da abokansa suka rubta ƙarƙashin ƙasa, sai suka tsinci kansu a wani makeken gari mai cike da mutane. Ga mutanen wannan birni sun kasance ɗirka-ɗirka, ga tsawo ga girma, mazansu da matansu, baki ɗaya shigansu iri ɗaya ne. Sanye suke da jajayen riguna da baƙaƙen wanduna. Wani abin mamaki shine baki ɗaya idanun jama'ar wannan birni na kan su Kairuf kamar mayu, haka jama'ar wannan gari suka tsare su da idanu. Kairuf ya dubi abokansa ya ce, "A cikinku akwai wanda ya san tarihin wannan gari?" Yarima Lamir ya ce, "Wannan ita ce duniyar ƙasa, kuma sun ɗana mana tarko ne domin su cafke mu. Lallai sai mun ɗauki mataki domin tserewa." Kairuf ya ce, "To yanzu menene abin yi?" Kilzam ya ce, "A tsarin farauta, idan maharbi ko mafarauci na ɗana tarko, to baya kai hari sai ya ga abin harinsa na shirin tserewa." Yarima Lamir ya ce, "Wato yanzu tunda muna tsaye ba za su ɗauki mataki a kanmu ba, amma in muka motsa za su ɗau matakin kama mu." Kildan ya ce, "Tabbas wannan kallon nasu akwai shiri a cikinsa." Yara suka yi shiru, can Kairuf ya ce, "Abokai, ga shawara. Da fari za mu fara tafiya a hankali kamar ba za mu gudu ba, to su ma ba za su faɗo mana ba. To amma fa kowannenmu ya sani muna tafiya ne muna ƙara sauri, sannan akwai matakin da za mu kai, to fa sai dai ƙafarmu ta ƙwace mu. Lallai kowa a cikinmu ya shirya gudun mutuwa." Take suka kama tafiya a tare. Tabbas biri ya yi kama da mutum, domin su Kairuf na fara tafiya, sai ilahirin jama'ar birnin suka riƙa bin su a baya. Kairuf ya ce, "Kar mu tsaya kuma kada mu waiga, kawai mu ci gaba tafiya har Zamir ya sama mana mafita tunda ya gaji tsafi." Suka ci gaba tafiya inda Zamir ya zaro wani ƙaramin madubin tsafi, suna tafe yana karanto kalaman tsatsuba. Can ya shafi madubinsa, take ilahirin taswirar birnin ya bayyana a madubin, ya ƙare wa birnin kallo tsaf tare da nazarin ƙofofin garin. Suna tafe, Zamir yana cewa, "Wannan birni yana da girma da faɗi daidai da daidai, sannan akwai yawan tarin jama'a sun kai miliyan 14, maza da mata. Sannan akwai ƙofofin shigowa wannan gari guda biyu, sannan akwai ƙofar fita guda uku. Dukkansu akwai masu gadi domin ba ƙofan tsaro, sannan masu gadin sun kasance ne baƙaƙen azzalumai, ba sa da yadda ko da sarki ya niyyar fita ta wannan ƙofa, to fa dole sai ya nuna musu wata jar alama sannan za su aminta da shi. In ko shauran jama'a ne, to su ma akwai alaman da suke karɓa daga masarautar wannan ƙasa, a hakan ma sai an haɗa ku da jagora amintacce, sannan ba za su taɓa buɗe ƙofan ba har sai sun yi bincike mai tsanani." Ko da suka yi suka ji wannan bayani daga bakin Zamir, sai suka tsorata, fargaba ya shige su. Kairuf ya ce, "To yanzu dai ba mu da mafita kenan, sai an kama mu." Yarima Lamir ya ce, "A'a, lallai idan muka yi kuskure jama'ar wannan gari suka kama mu, to fa sai hali. Tabbas za su iya riƙe mu na tsawon kwanaki 30 domin birninsu na ƙarƙashin ƙasa ne. Akwai wahala wasu jama'a daga duniyar sama su iya shigowa wannan birni." Ya kalli Zamir ya ce, "Ka ci gaba da bincike, lallai za mu sami mafita domin ba matsalar da ba ta da magani." Suka ci gaba da tafiya, jama'ar birnin na daɗa biye da su, duhu suka yi suka ƙara sauri inda su jama'ar birnin suka ƙara ɗago ƙafa. Can yaro Zamir ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Abokai, mun samu hanya, amma ita ma sai mun dage kuma mun zage damtse gami da juriya sannan za mu iya kaiwa labari. Duk kuma wanda ya sanya kasala to fa zai hallaka a wannan birni." Kairuf ya ce, To ina hanyar take, kuma yaya za a yi mu kai gare ta ba tare da jama'ar wannan birni sun kame mu ba?" Zamir ya ce, "Farko dai ku sani abokai, Ita wannan ƙofa ta kasance ƙofa ce ta sirri da masu laifi ke shigowa da fice da kayan laifi, ba ta da wani tsaro, kaiwa ƙofar ne za ta kai mu. Ba ta da tsaro, ƙafarmu ne za ta kai mu. Yarima Lamir ya ce, to da wani lokaci ya kamata mu fara gudu? Zamir ya ce, kowannenmu ya kasance cikin shiri kamar yadda muke buƙatan gurin da za mu fita a guje. Su ma jama'ar wannan birni sun shirya daidai gurin da za su afka mana. Ya ci gaba da cewa, to mu kafin mu ƙarasa gurin za mu fita a guje. Ku sani abokai, gudu ne na kowa ya ta kansa, sannan a lokacin da muka fita a guje kar mu sake mu bi hanya ɗaya, amma kuma ya zama dole mu haɗu a ƙofa ɗaya. Kilzam ya ce, kamar yaya kenan? Zamir ya ce, ina nufin kowa ya bi hanyarsa, amma mu haɗu a kudu maso arewa na ƙarshen wannan gari. Ya ce kowa ya kula. Suka ci gaba tafiya, suna cikin tafiya sai Zamir ya ce, abokai, lokaci ya yi, kowa ya ceci rayuwarsa danƙari. Ai kamar fashewan tangaran haka yaran nan suka tarwatse, kowa ya bi hanyarsa da masifar gudu mai taken gudun mutuwa. Nan fa jama'ar gari suka bi bayansu, kowannensu gudu yake irin na fitar rai. Yarima Lamir ya riƙa tsola gudu kamar zai tashi sama, inda wasu ƙatti uku suka ƙure gudu suka tare shi, sai ya saɓi yaudara, ya tsaya kamar ya miƙa wuya ya shammace su, ya zaro ƙaramar takobinsa ya soka ma ɗaya a ciki. Dakaran ya ƙwala ihu, mutum biyun suka kawo mar wabta, ya ƙara karta ma ɗaya takobin a ƙirji, shi ma ya baya. Nan fa ragowar ɗayan ya riƙa kawo ma Lamir wabta a fusace, shi kuma yana zillewa. Suna wannan hali ne Lamir ya soka mai takobi a cinya ya fita a guje. Kilzam na gudu iya ƙarfinsa, amma sai ya ji caraf an damƙe shi an yi sama da shi, wani ƙato ya kama cikin hanzari. Kilzam ya zaro ƙaramar wuƙansa ya soka mutumin a ido. Tsananin zafi mutumin ya jifa da Kilzam. Wani ƙato ya kawo mar wawura, Kilzam ya zille ya ɗauki wani ƙaton dutse ya maka mar mutumin ya fita a guje. Shi ko Zamir ɓat ya ɓace inda masu binsa suka neme shi suka rasa. Nan fa su ma suka kama sarƙulle, ai sai ya bayyana a gabansu, ya yi musu bala'in nisa, suka kwarara ihu suka fara tekan gudu har wani tashi sama suke yi. Kai da gani ka san aikin tsafi ne, amma sai ya zamo a banza, domin sai sun kusa cimma Kilzam sai ya ɓace. A haka suka riƙa fafatawa. Shi ko Kairub da yake shine sarƙan ajali ke hannunsa, to sai jama'a suka fi binsa ta ko'ina suke ɓarkowa har suka sa shi a tsakiya kamar suka yi mai ƙofar rago. Kairub ya rasa mafita. Lokacin da dakaru masu yawa suka kewaye Kairub suna neman kama shi, sai ya rasa abin yi, dakaru suka yi kansa. Ko da ya ga alama za su daka mar wawa, sai ya cire sarƙan ajali da ke rataye a wuyansa ya jefa ta sama tabɗijam. Ai jama'a na ganin sarƙan nan a sama sai suka mance da batun kama Kairub, suka mai da hankulansu sama mai ɗaga hannaye suna turereniya da buge-bugen juna, kowa na muradin ya cafe sarƙan ajali. Ai kafin sarƙan ta kawo gare su sai Kairub ya daka tsalle ya haye kafaɗun jama'a, ya ƙara maka tsalle ya cafe sarƙa ya dire a gabansu. Can nesa ya ƙara runtumawa a guje inda dakarun suka ci gaba da binsa. Haka dai baki ɗaya garin ya rufe ya ruɗe da iface-iface. Tsawon wuni guda ana bin yaran nan amma sun ƙi kamuwa. Kilzam ne ya fara isa ƙofa, sai Yarima Lamir, sannan sai Zamir suka ƙosa su ga Kairub. Ai sai suka hango shi, ɗaukacin jama'ar wannan birni na biye da shi da masifan gudu, suna dab da kama shi. Hankalin Yarima Lamir ya tashi, ya dubi Zamir ya ce, kai ɗan boka jikan boka, ka taimaki Kairub. Zamir ya murmushi ya ce an gama, amma bai yi niyyar taimaka masa ba domin ko motsi bai yi ba. Yarima Lamir ya daka mai tsawa ya ce, kai wawa, za fa su kama shi. Zamir ya ce, kai dai ka sa ido Yarima na. Lamir ya yi shiru amma hankalinsa bai kwanta ba. Ai sai da ya rage shaura ƙiris su damƙi yaro Kairub, kawai sai Zamir ya ambaci wata kalma tare da nuna tarin jama'ar nan masu yunƙurin kama Kairub. Take wani wawakeken rami ya bayyana ya shiga tsakaninsu da Kairub, da yawa sun afka ramin kuma sun halaka. Wasu kuma suka ja da baya inda Kairub ya ƙarasa gurin abokansa suka yi waje da gudu danƙari maƙar jijjiga. Ai lokacin da Kairub da abokansa suka yi waje sai suka yi arangama da tawagar Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana, sun ma ko ina da ina da'ira suna mazurai. Nan fa idon yaran nan ya raina fata, suka tabbatar sun shiga hannun azzalumi. Sarki Kaushatu ya kwarara ihu ya kama kirari yana cewa, kai Sai ni Hatsabibi ɗan Hatsabiba ɗan Hatsabibi, wane mutum wane aljan? Lallai in dai na ce ina so in mallaki abu, to ba makawa sai na mallake shi ko ta halin ƙaƙa. Ya ƙara kwarara ihu sannan ya nuna yaran nan da tsirin takobi ya ce, kai yara, kun riga kun shiga hannu a halin yanzu duk duniya babu mai cetonku domin ni kaɗai ne gagarabadau. Kawai sai yaro Kairif ya bushe da dariya tamkar mahaukaci ya ce, har ya yi ta ƙyaƙyatawa har aka zaci ya samu taɓuwar hankali. Sarki Kaushatu ya daka mai tsawa ya ce, kai mahaukaci, ka sani a wannan karan kai kaɗai zan kama, amma abokanka yanzun nan zan kashe su. Kawai sai Kairif ya ɗaure fuska ya ce da Sarki Kaushatu, kai wawan sarki, shin ba ka jin ƙaran tahowar balbalin bala'i ne a kunnuwanka? To ka buɗe kunnuwanka ka saurara da kyau, mutuwa ne da kanta take tunkaro ka kai da jama'arka. In kana son ka ci gaba da rayuwa kai da jama'arka, to ka kwashi tarkacen dakarunka ka san na yi danƙari. Ran Sarki Kaushatu ya ɓaci, ya yi ma dakarunsa tsawa ya ce, kai mazaje, ku kashe abokan yaron nan a gabansa idanunsa domin ya ɗanɗani baƙin cikin mutuwar abokansa danƙari. Dakaru 277,000 suka yi ƙumaji gami da kururuwa, suka zare makamai, suka kwarara ihu, suka tunkari abokan Kairuf da mugun nufi. Nan fa Yarima Lamir, Zamil, Kilzam suka ruɗe game da fita a cikin hayyacinsu, suka sallama cewa yau tasu ta ƙare. Tuni sun jiƙe wandunansu da fitsari. Kairuf ya kalle su ya ce, a'a abokaina, kada ku ji tsoron komai abokaina, ba fa za ku mutu ba. Suna jin sa ne kawai, su dai tsananin tsoro ya hana su ma su yi mai magana. Sai da ya rage shaura ƙiris dakarun Sarki Kaushatu su rufe yaran nan da sara, kwatsam sai suka ji saukar ruwan kiɓau kamar ruwan sama ta ko'ina. Ta ko'ina ruwan kibiya ne ke sauka a sassan jikin maƙiya danƙari. Nan fa aka fara kisan mazaje kamar ɓarnar iska. Mazaje suka riƙa zubewa ƙasa matattu, sai da aka ɗauki tsawon daƙiƙa 60 ana ruwan kiɓau mara misaltuwa, suna mazaje kisan killa kamar an yi ruwa an ɗauke duf. Sai kiɓau ɗin suka daina zuwa, komai ya lafa tabɗijam. Ai baki ɗaya dakarun nan 277,000 sun mace, babu wani mai koda motsi. Su ko yara kiɓau ne suka yi musu danga tamkar an sa su a cikin keji, babu abin da ya same su danƙari. Ai ko da Sarki Kaushatu ɗan Kan'ana ya ga irin mummunan ɓarnar. Sarki Kaushatu ya kwarara ihu, ya yi ƙumaji ya ce, waye, waye ya yi min wannan ɓarna? Kawai sai Kairif ya ɗaga murya ya ce, su ne ake kira da dakarun zumunci, maganin tsinannu, ajalin azzalumai, dodannin kafirai, wato dakarun zumunci masu burin sama ma duniya sauƙi, kuma su ne za su raka ni bangon duniya domin in bai da sarƙar ajali mazauninta na asali. Sarki Kaushatu ya buɗe baki a fusace zai yi magana, amma ina, tilas ya yi shiru sakamakon jin wani sautin ihu gami da kururuwa mai tsananin ƙarfi wanda ta sa baki ɗaya duk wani mahaluki da ke wannan guri sai da ya razana game da girgiza, sannan suka mai da kallonsu ga inda wannan ihu ke fitowa. Ai sai suka yi tore dakarun zumunci su 12 sun tunkaro gurin a sukwane bisa dawakansu suna kururuwa danƙari. Sarki Kaushatu ya ƙare musu kallo inda kallonsa ya fi karkata a kan mutum ɗaya, sai ya kwarara ihu ya ce da jama'arsa, kai dakaru, mutum, aljan, dodo da duk wata halitta da ya shirya shirin gumu game da baƙin gumurzu, domin na hango wani tsinanne a wancan tawagar. To jama'a, a nan za mu dakata cikin littafin Bangon Duniya, littafi na huɗu, wanda ni Shari'u Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.